Ko wani bawan Allah da na faɗa a nan masallacin muke karatu da shi, yayi copying page ina yana magana da sunana kan cewa yana ba da magani, har na gaya muku ya karɓa kuɗin mutane bai tura musu magani ba, kuma yana zuwa majalisin nan. To abin da nake so shine na ɗaga masa kafa kuma ba na kira sunan shi ba, domin mu yanzu mun wuce mu tsaya muna shari'a. Kamfani na ka sani da lauyoyi, idan na ƙara samun haka wallahi babu wani ɗan kafa, mutum kawai zai ga sammaci ne, saboda wannan ai zalunci ne, zalunci ne da ɓata suna. Wallahi page ina ya kufa ya ɗora nambansa akan cewa yana sai da magani. Idan tafi umra a September ina Kano aka turo min abu, na bibiyi nambansa na kira shi, wai yana zuwa nan, wai damuwa ya shiga. In ya zo ya same damuwan da yake da shi da bai wuce 10,000 zuwa 50,000 ba, ba za a magance masa ita ba, sai ka je ka cuci marasa lafiya. Ban ji daɗin abin da ya faru ba. Na biyu, akwai wata kwanan nan ita ma na ganta a TikTok, murya na ne ina bayanin magani amma namban wayanta ne tana tallan maganinta. To ta ji da kyau, yar Ghana ce, ina da nambanta kuma Ghana kaman gida ne. Idan ta ƙara tana Ghana za ta ji an naɗo ta an yi Najeriya da ita. Saboda mu kamfaninmu na sai da magani ba wai kara zube yake ba, yana da ƙa'idodi da aka bi. Duk wani RC number, wani TCC, tax certificate, waye duk muna da shi a kamfaninmu. Ba haka ko muke sai da magani kamar mai turawa a wani bayro ba, an gane ko? Mu maganin mu duk duniya babu inda baya zuwa. Don haka dalilin da suke wannan magana shine ga wasu nambobi zan kira su again. Duk wanda ya ji an bashi wata namba ba wannan ba, to dan nan fara ne. Ba wannan namban ba ka ji ina faɗa kamar yanzu. Shi yasa duk wanda suke harkar social media suke ɗora mana karatu su taimaka su ɗora waɗannan nambobi saboda a kubutar da al'umma zuwa ga zaluncinsu da ake yi. An gane ko? Yawwa, ga namba kamar haka. In dai namba na kake so ka kira ko ka yi magana a WhatsApp don buƙatar magani a duk inda kake a faɗin duniya, ka kira wannan namba mai 09068447844. Wannan namba na ne, in ka kira za ka same ni insha Allah, ko ka samu wakili na ko yayana ko ƙanina, ɗayan biyu dai, ko ka yi magana a WhatsApp. Sai namba ta biyu, tsohuwar namba ta kenan, mai 08034229808. Wannan ma in ka kira ka ji busy, ka yi magana a WhatsApp don saurare ka insha Allah. Sai namba ta uku mai 09122473784. Wannan lambobi guda uku in ka kira su yawanci suna hauna, kuma ka kai magana a WhatsApp zaka ji. Sannan akwai sakatariyar kamfaninmu, ma'aikaciyar asibiti ce ita ma, mun ba ta namba saboda mata. Wannan nambar za mu kira mata ne kaɗai za su na kira. In namiji ya kira mato ba za a saurare shi ba, saboda namba ne na mata. An ji? Yawwa. Duk mace mai buƙatar magani a duk duniya ko damuwa, ga mace yar uwarki, kya iya mata bayani ma yadda ranki yake so ko? Tun ba namiji bane. Shine 09130821728. Wannan namban in ma namiji ya kira zai ji muryar mace ne. Don haka ita ce sakatariyar kamfaninmu kuma likita ce, likita ta zamani, likita da aka sani fa ta yi karatun hel, sannan kuma likita ce ta addinin musulunci. Don haka duk mai buƙatar magani mace ne ta kira wannan namban da muka kira na ƙarshe. Allah ya sa mu dace.